ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a wannan fili mai albarka na bayani akan miyagun aƙidu da suka ci karo da littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam da karantarwa ta magabata na ƙwarai. Idan ba ku manta ba, a zamanmu na ƙarshe mun tsaya ne akan wato aƙidar wannan ƙungiya ta Shi'a dangane da kambama malamansu, su ɗaga su matsayinsu ya wuce na annabawan Allah da manzannin Allah. Wadda yau da taimakon Allah za mu tattauna ne akan wata aƙida mai zaman kanta daga cikin aƙidun Shi'a wadda ake ce da ita taƙiyya. Da yawa cikin maganganun da suka gabata muna ta buga misali akan abubuwa da Shi'a suke aikatawa, sai a ce ai dan taƙiyya ne suke. To shin menene ake nufi da wannan attaqiyya din? Malamai suka ce attaqiyya, abin da ake nufi taqiyya shine an taqula, mutum ya faɗi maganan khilafa ma ta'taqid, mutum ya faɗi magana saɓanin abin da ke cikin zuciyarsa. Ina so masu kallo su nutsu su ji ma'anar taƙiyya din. Ka faɗi wata magana au taf'al, ko ka aikata wani aikin saɓanin abin da ke cikin zuciyarka. Li daf'i darari an nafsika, don ka kawar da cuta akan kanka, au malika ko dukiyarka, au li tahtafiza bi karamatik, ko dan mutum ya kiyaye karamarsa. Wannan lokacin haka shine ma'anar taqiyya, kamar yadda ya zo a cikin littafin Muhammad Jawad Maghniya na wato Ash-Shi'a fil Mizan. A takaicin takaicewa, a aƙidar Shi'a, abinda Shi'a suke nufi da taƙiyya, aikinsu abinda ya tabbatar kurin a Hausa ka ce munafurci, nifaƙa. Ka zo baƙin abu ne a cikin zuciyarka, baƙi ne, amma ka nuna mutane ai fari ne kai. Zandaka tana shiga ciki. Al-insani yubtinu al-kufr wa yuzhiru al-islam. Mutum ya ɓoye kafirci amma kuma ya bayyana musulunci, ya nuna kamar shi musulmi ne. Wannan shine taƙiyya. Shi'a suna da ra'ayi kuma suna faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai kansa shi ma yayi taƙiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa wai yayi taƙiyya. Suka ce Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai gaba ɗaya na duniya, yayin da ya mutu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo zai masa sallah, sai Sayyidina Umar ya riƙe hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da shi, alam yanhaka Allahu an dhalik? Yanzu ya manzon Allah, Allah bai hana ka kai sallah wa munafukai ba?
Kuma Allah bai hana ka ka tsaya akan kabarin munafiki ba? Wai sai manzon Allah ya ce da shi, wailak ma yudrika ma qult, kai tanka ya Umar, wa ya gaya maka wannan abin da ka faɗa? Wa ya ce maka? Inni qultu, wai sai annabi ya ce wa Umar, ai ni abin da na ce a cikin da na zo kan kabarinsa, Allah mahshu jawfahu naran wamla qabrahu naran, ya Ubangiji ka cika cikinsa da wuta, ka cika kabarinsa da wuta, ko waslihi naran, ka shigar da shi cikin wuta. Wai haka annabi ya faɗa. Subhanallah alazim ya jama'a. Wanda wannan abu zahiri yana nuna an shirya ƙarya an danganta wa annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ba haka ba ne abin da ya faru. Tunda wannan kissa ce sananniya, riwaya ingantacciya ta tabbata, annabi sallallahu alaihi wasallama ya je kan gawan wannan mutumi, Sayyidina Umar ya masa magana ya ce, ya manzon Allah, ba ka san cewa wannan munafiki ba ne, ba ka san cewa shi ya mana kaza ba, ba shi ya maka kaza ba, ba shi ya maka kaza ba. Yayi ta irgawa annabi sallallahu alaihi wasallama abin da wannan mutumi yayi masa na batanci da yi wa addinin Allah na batanci. Ya ce, ya manzon Allah, ba shi ya maka kaza ya maka kaza ba. Annabi ya ce shi ne. Sai Umar ya ce, ya za ka tsaya a bayansa kai masa addu'a? Manzo Allah ya ce da Umar, ai zabi aka bani, istaghfir lahum aw la tastaghfir lahum, in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allah lahum. Ka nema musu gafara ko kada ka nema musu gafara, munafukai kenan, to Allah bai zai ga ko da za ka nema musu gafara sau 70, 70 ɗin ana nufin sau da yawa sama da haka, to Allah bai zai gafarta musu. Daga baya ma Allah madaukin sarki ya hana gaba ɗaya, wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Kada ka sake addu'a da sallah ga wani daga cikin munafukai da ya mutu har abada, kowaye kada a yi mashi, kuma kar ka tsaya akan kabarin shi. Allah ya ce saboda sun kafircewa Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zo a riwaya ba cewa ya tsaya ya yi addu'a mummuna akan wannan mutumin. Bil aslima, ai rigarsa ya ɗauka ya sa aka lulluɓa masa. Ɗan shi sahabi ne, ya ce ya manzon Allah, shi ɗansa ya san halin da mahaifin shi yake ciki. Ya ce ya manzon Allah, ka taimaka mun. Ya nemi taimako da ceton annabi, ya ba shi riga ya ce a lulluɓa masa, ko Allah ya sauƙaƙa wa mahaifin shi azaba. To amma ya za a zo a kawo wata riwaya wacce take ba haka ba ne, ba ta da isnadi ingantacce, a ce dan a danganta annabi ƙarya. Kun ga yanzu a nan gurin yana nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tsaya akan kabarin wannan mutumi. A zahiri mutane suna kallon kamar addu'a yake masa kirki, amma la'antarsa yake yi. Yanzu ya kai dan uwana, ya kamata a danganta wa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan? Sahabbai suna neman masa gafara, annabi yana tsine masa albarka. So nan ba haka ba ne. To amma suna kawo wannan kissa din dan batar da jahilai cewa ai shi kansa manzon Allah ya aikata taqiyya. Kulaini ya faɗa kamar yadda na kalto a cikin Usulul Kafi, wani littafi da muka yi ta ambata, suka ce Abu Abdullahi Ja'far Sadiq ya ce ya Aba Umar, ya ce inna tis'ata a'shara addin fi taqiyya, 9 bisa 10 na addini ma ai gaba ɗaya taqiyya ne. Ya ce wala dina liman la taqiyata la, duk mutumin da ma bai da wannan taqiyya, wannan taqiyya fa da muka yi bayanin ƙazantarta, to babu addini. Ya ce baya shi da addini wanda baya taqiyya. Ya ce kuma wattaqiyatu fi kulli shay'in illa an-nabidha wal mas ala al-khuffain.
Ya halatta a yi taƙiyya a cikin komai, amma banda shan giya ta nabizi da kuma shafan huffi. Shi kam lalle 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 ba za a shafa ba. Shi sa duk inda shi a yake ba zai shafa akan huffi ba. Amma abu mamaki, hadisai ne mutawatirai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi shafa akan huffi kuma ya ce a yi shafa akan huffi. Amma ga shi a kuma su kam karara, ko da ma su yi taƙiyya ma su yi shafar akan huffin ma sun ce ba za a yi ba. Kulaini ɗin nan har yanzu ya nakalto daga Abi Abdullahi cewa lalle ku yi taƙiyya akan addininku, ku lulluɓe addininku da taƙiyya, fa innahu la imana liman la taqiyata lahu. Duk mutumin da bai da taƙiyya to bai da imani. Haka ya zo a cikin Usulul Kafi. Shi sa Shi'a Rafida suna ganin taƙiyya ɗin nan wato wani abu ne wanda yake wajibi ne, faridatun qa'imatun fi dini Shi'a. A addinin Shi'a taƙiyya wata farilla ce mai zaman kanta, kuma ba yanda za a yi addini in babu wannan taƙiyya din. To menene hikimar yin taƙiyyar su a wajensu? Na'am, ɗabi'a mai kyau. Kowa ya sani cewa sabon annabi ɗin nan mutane ne masu daraja, mutane ne masu kima, kuma an amintu da su a duniya. Amma duk lokacin da mutum ya fito ƙarara ya kama la'antansu, ya kama tsine musu albarka, ya kama zagin su a fili haka directly kai tsaye, ai ba za a karɓe shi ba. Irin waɗannan datti da ƙazanta da aƙidu marasa kyau, marasa daɗin ji, a ce mutum kurin zai zo tunkari al'umma yana yi musu bayanin wannan, ba za su karɓa ba. Fifita malamai, limamai akan annabawan Allah, jama'a ba za su karɓa ba. To shi yasa sai a yi muhayada, ko ya ne a ɗan yi taƙiyya a rufe. Ɗan Shi'a sai ya zauna da kai shekara 10, shekara 20, wallahi baka san ɗan Shi'a ba ne ba. Yana taƙiyya ne, yana jan jiki, sai ka gama shiga, ka ratsa, ya ratsa ka, ka san shi ya san ka, kun zama jini da tsoka. Iyalinka sun san shi, kai ma nasa iyalin sun san naka, wataƙila 'ya'ya ma sun haɗu an yi auratayya ma. To sai ka ga mutum ya zo yana bayyana aƙidar a hankali a hankali yana fahimta. Ya halatta a addinin Shi'a ko ma meye ma'ana aƙidata su ɓoye ta, su ci gaba da tafiya da kai har zuwa lokacin da suka ga ya dace su bayyana wannan aƙida mara kyau ɗin. To wannan shine daga cikin illa da yawa ake wa jahilai waɗanda ba su yi karatu ba, ba za su fahimta ba. Ba mamaki Shi'a ya zo da taƙiyya, ya zo ya bi Abubakar. Akwai da yawansu ya tarhamuna ala Abi Bakrin wa ya tarhamuna ala Umar wa kadhalika Uthman. Da yawansu akan wanda zai zo buɗe baki ya kira Abubakar shi radiyallahu anhu ba komai, a baka ne ya faɗa, amma a zuciyarsa tsine masa yake yi. Ya kira Umar ya yi masa addu'a. A zo maganar sahabbai ya ce Allah ya ji kansu. Ana samu a kafafen watsa labarai, ko na kallo ko na saurara, ko a makarantu ko a jami'o'i ko a kwalejoji ko dukkan wani wuri da ake ba da ilimi. Shi'i ne a aƙidarsa, Shi'a ne shi, amma ba zai fito da aƙidar ya bayyana ta a fili ba don kada ku fahimce su, saboda aƙidar ba ta da kyau. Duk mai kubutaccen hankali da tunani ba zai bi wannan aƙidar ba. To amma dole ya amfani da wannan taƙiyya ɗin don ya rurrufa a ci gaba da tafiya ana murzawa sai zuwa wani lokaci can ya ɓallo ta. Kamar yadda kowa ya sani tarihin da'awa ta Shi'a a ƙasashe da dama, manya-manyan shugabanninsu, malamansu, jagororinsu sun fara yin wannan da'awa ne ta Shi'a, ba wai directly su fito kai tsaye suna la'antar sahabbai suna tsine musu albarka ba. A'a, na farko za a bullo muku ne da hanyoyi na kishin addini, a nuna muku kishin addini. Wani sau da yawa wasu wuraren ana fakewa da tsinewa Amerika da la'anta Amerika, wanda bakinsu gindinsu ɗaya.
Amerika, Ingila, wane ne, duk wannan da kuke ga ana ta wani saɓani a siyasance, a wannan a kafafen watsa labarai, siyasa ce kurin ta duniya. Sau nawa Amerika za ta ce za ta yaƙi Shi'a, za ta yi kaza kaza, amma ba ta taɓa yi ba, ba za ta yi ba, saboda 'yan uwanta ne tare suke tafiya. To za a fake da wannan yaƙin Amerika, saboda yanzu duk wanda ya fito ya ce zai yaƙi Amerika, zai la'anci Amerika, zai faɗa da Amerika, zai yi kaza, zai samu mabiya. A zo a yi gwagwarmayar addini, a fafata, a buga, duk wanda baya bin Allah ai kaza kaza, za a yi jihadi, za a yi menene, irin waɗannan abubuwa da ake ɗiban awam da hamasa, da ake ɗiban shabab, da su ake fakewa, a yi ta ɗiban mutane, a yi ta tafiya, za mu je jihadi, za mu yi yaƙi nan gaba kaza, za mu kaza, za mu je Kudus, ana zaluntar musulmi a Kudus, 'yan Falastinu suna cikin wani hali na kaza. Subhanallah, gashi yanzu Falastinin ana kashe su, ana halaka su. Taimako nawa aka kai musu? Nawa aka kai musu? So amma wanda yake zaune a ƙauye, wanda yake zaune watakila bai da wayewa, bai san gudanar duniya ba, da kuma illar wannan ita taƙiyya ɗin bai sani ba, sai a ɗebe shi a tafi da shi. To kaga wannan yana daga cikin wato abin da taƙiyya take musu iktisabi kenan. Jama'a, muna wannan bayani ne a hankali ba don komai ba, saboda musamman wanda za a zo a ja shi a ɗebe shi ba tare da ya farga ba. Wato abokin gaba yana da sauƙin sha'ani idan zai fito maka fili ya nuna maka gabar. Kai ka san wannan abokin gabanka ne, kai ka san wannan baya son ka. Amma wanda ya fi kowanne illa, mutumin da ba mai son ka ba ne, maƙiyi ne a gare ka na kawo wuƙa, amma ya zo in nuna yana son ka, yana ƙaunar ka, yana maka hidima, yana ƙaunar iyalinka, yana kaza, yana kaza, yana kaza da kai. Sai ka shiga, ka shiga, ka shiga, ya maka kwab ɗaya ya buge ka. To wannan shine yafi illa ba. Cuta da za ta zo ta kama ka a zahiri, ka santa, kaga za ka nemi maganinta, za ka tafi asibiti, za ka gana da likita, za ka yi ta zuwa kana check up saboda ka san ciwonka. Amma cutar da tafi kowanne ciwo, ya koyan uwana, ita ce cutar da za ta rarake ka, ta shige ka ta ƙasanka, ta daɗe tana yi maka illa shekaru baka sani ba, sai daga baya ta zo ta yi maka kwab ɗaya. To wannan shine illar taƙiyya kenan. So Allah Allah, ya kamata mutane mu ji tsoron Allah, kuma mu yi taka tsantsan, kuma mu yi ilimi. Shi yasa muke faɗa, da'awa ta ahlus sunna ta ginu ne akan ilimi da ilmantarwa. Duk da'awar da ba ta goyon bayan ilimi, duk da'awar da bata mai da hankali akan karantar da mabiyanta ba, wallahi ba da'awar kirki ba ne. Wake-wake, kaɗe-kaɗe, yawace-yawace, zanga-zanga, hayaniya a can, tarihin wane ne, a je a bauta wa waɗannan mutane, a tafi wa wannan, duk ba shi ba ne. Ilimi, a karantar da mutane littafi, a sa karatu a masallaci, ƙur'ani a fassara, a yi bayani, hadisai, Bukhari, Muslim, Abu Dawuda, Tirmizi, Nasa'i, Ibn Majah, almasanid was sunan wal ajza, kutub sunna, kutub fiqh, kutub balagha, littattafai na addini da za su taimaka mutane su gane addini min manba'ihi safi, daga asalin mabubbugarsa, mafitarsa. Da wannan shine al'umma za a gyara musu zukatansu, a gyara musu wato i'tiqad ɗinsu, ƙudurinsu ya zamanto salim. Hadhihi da'watuna wa hadhihi an-nasiha hiya allati nadinu Allah biha. Wannan ita ce da'awar, kuma ita ce nasihar musamman. Allah Allah ya shabab, ya matasa, ku rungumi ilimi. Idan ka riƙe ilimi, ka fahimci ilimi, ba wani wanda zai zo ya batar da kai. Amma an hana ka zuwa makaranta, kuma malamin ya nuna maka kai masa bauta. Wannan shine kaga malami kana bin shekara da shekaru, littafi nawa ya karanta ma daga farko har ƙarshe sauke maka? Ka tsaya ka tambayi kanka, littafi nawa ya karanta ma daga farko har ƙarshe? Kuma wani littafin? Kowa dai ya san dai asalin addini shine alkitabu was sunna. To kar mu bar wannan asali. Daga cikin Miyagun aƙidu na wannan ƙungiya ta Shi'a, akwai aƙida da suke da ita dangane da turɓaya ko ƙasar da aka binne shugabanninsu kuma malamansu. In kun lura, bayan bayani akan matsayi da darajar su malaman kamar yadda suka faɗa su, to ƙasar da ma aka binne malaman ita kanta tana da wani irin daraja ta musamman. Ƙasar ba turɓayar taɓo da aka binne malamai ita ma tana da wani matsayi, har da riwaya ma aka yi a kanta. Waliyadu billah. Musamman ƙasar da aka binne Sayyidina Hussein Ibnu Ali Ibnu Abi Talib radiyallahu anhu. Hussein ɗan gidan Ali ɗan gidan Abi Talib. Sun faɗa su malaman Shi'a a cikin wani littafi da ake ce da shi Almazar na wani malami da ake ce da shi Muhammadu Nu'man Al-Harisi, ana masa laƙabi da Sheikhul Mufid. Ya faɗa daga Abi Abdullahi kamar da suka yi naƙaltowa, mun sha faɗa malamai suna bayani. Wani Abi Abdullahi Ja'far Sadiq da yawa yawa maganganu da ake faɗa akan shi ƙarya ne, ba daidai ba ne. Wai ya faɗa akan taɓan kabarin Sayyidina Hussein cewa tinu qabrin Hussein ashifa'u min kulli da, turbayar kabarin Sayyidina Hussein magani ne da dukkan wata cuta, kuma shine addawa'ul akbar a duniya, babu maganin da ya fi wannan muhimmanci. Ka duba ƙasar kawai. Shi sa suka ce ma Abu Abdullahi wai ya ce a yi wa yara ta haniki, hanniku auladakum bi turbatil Hussein, a ɗebi wannan ƙasa a nanaƙa ta tanik, a kaɗa ta a zuba wa yara su rinƙa sha da ƙasar da aka binne Sayyidina Hussein. La haula wala quwwata illa billahi al-azim. Yanzu kaga wannan bayan kiran mutane akan aikata abin da ba shari'a ta ce ayi ba, to yanzu abin zai dawo kuma ƙasar ma sai an mata bauta. An tambayi Abu Abdullah kamar yadda suke faɗa, menene bambanci ko matsayi na kabarin ƙasar kabarin Sayyidina Husaini da ƙasar kabarin Sayyidina Hamza? Akwai Sayyidina Hamza ibn Abdul Muttalib, baffa yake ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da kuma Ali bin Abi Talib, da kuma kabarin Hussein, shi kuma jika yake ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam dan gidan Ali bin Abi Talib. Yaya bambancin su? Yace tab, ai kabarin ƙasar Husaini kana ɗaga ta tun ba kai tasbihi ba ma za ta rinƙa maka tasbihi. Ma'ana ƙasar kabarin Husaini ta fi daraja, ta fi ta Sayyidina Hamza. Ya ce kabarin ƙasar Husaini kana ɗaga ta kawai za ta rinƙa maka tasbihi. La ilaha illallah. Haka ya zo a cikin littafin nan na Almazar. Sai a koma a je a duba nan malami ne mai suna Sheikhul Mufid. Waliyadu billah. Kamar yadda 'yan Shi'a Ar-Rafida suna da da'awan cewa wai duk wani ɗan Shi'a an halicce shi ne da wani taɓo alkhas, keɓantaccen taɓo, tina khassa. Duk ɗan sunna kuma an halicce shi ne da wani taɓo. Ƙasar da ma wai Allah ya halicci 'yan ahalus sunna ba iri ɗaya bace da ƙasar da ya halicci 'yan Shi'a. Ya ce kuma duk wani sharri da za a aikata a duniya sababin ƙasar ne da aka halicci 'yan ahalus sunna, ma'ana 'yan Shi'a suke da wannan. Haka kuma duk wani alheri to yana da tasiri ne da ƙasar da aka halicci 'yan Shi'a.
Idan ma ɗan sunna ya yi alheri, to albarkacin ɗan shi'a ne sai wani alheri. Kuma idan ɗan shi'a ya yi sharri, to wannan ɗan sunnan shi ya shafa masa wannan sharri ɗin. Waliyadu billah. Idan ranar tashin alkiyama ta zo, kamar yadda suka faɗa, fa idza kana yawmul qiyamati fa inna sayyi'ati wa mubiqati shi'a tuda ala ahli sunna. In kiyama ta zo, munanan ayyuka na halakarwa na 'yan shi'a gaba ɗaya, duk wani zunubi na 'yan shi'a za a ɗora a ahli sunna. Haka kuma kyawawan ayyuka, hasanatu ahli sunna tu'ta li shi'a, za a ɗiba a bawa malaman, za a bawa 'yan shi'a gaba ɗaya. Haka ya zo a cikin littafin Ilalu Shara'i da kuma Biharul Anwar. Jama'a, ku rinka jin waɗannan tatsuniya, irin waɗannan maganganu waɗanda suke aƙidar shi'a suke karantar da mutane, suke ɗora mutane akan wannan. Suna da aƙidu masu tarin yawa akan ahlus sunna na ƙiyayya da gaba. Na farko dai, a aƙidar shi'a sun halatta jini na ahlus sunna, cewa jinin ahlus sunna, kashe ahlus sunna wani halal ne. Haka kuma dukiyar ahlus sunna ganima ce. Duk inda shi'a ya samu dukiya ta ahlus sunna, to shikenan ya je ya ci kawai a matsayin halal ne. Kamar yadda ya zo as-Saduq ya ruwaito cikin al'ilal zuwa ga Dawud ibn Farqad, suke faɗa cewa an tambayi Abu Abdullahi akan annasib. Annasib yana da kyau yan uwa masu kallo mu san kalmar dan za ta taimaka mana ƙwarai da gaske. Wato asalin kalmar annasib ko annawasib a bisa fahimtar malamai ahlus sunna shine suna ne da ake danganta shi ga mutanen da ba sa son Sayyidina Aliyu. Ahlus sunna suna kiran mai ƙin Aliyu sunansa nasibi. To shi'a saboda zalunci da ƙiyayya ga ahlus sunna sai suka ɗauko, suka transfarin sunan, suka ɗauke sunan nasibin sai suka ɗora ahlus sunna. So ɗan shi'a idan ya ce annasib ko annawasib yana nufin me? Malamai na ahlus sunna. Zuran wa buhtana. Amma asalin kalmar tana nufin mai kin Aliyu ne, amma ahlus sunna ba kin Aliyu. Mu muka ahlus sunna suka fi kowa ruwaito hadisan Aliyu bin Abi Talib sahihai ingantattu. Littafan ahlus sunna a cike suke da bayani akan falala da darajar ahlul baiti da Aliyu bin Abi Talib wa uba. Ba a san darajar Aliyu bin Abi Talib da kimarsa ba sai ta dalilin karanta littattafan sunna, dan a cike suke dam akan bayani dangane da Aliyu bin Abi Talib. To kaga ai zalunci ne a ɗauki suna na nasib a danganta wa malami na sunna ko a danganta wa ahlus sunna. To shine idan suke faɗa cewa ai an tambayi Abu Talib dangane a wannan Ja'faru Sadiq, wanda ake ta yawaita wannan ruwayoyi daga gare shi, wanda suke dangantawa zuran wa buhtanan, yaya zai ce dangane da ahlus sunna? Wai sai ya ce ai ahlus sunna halalu dami ne, jininsa ya halatta kurum. Amma ina yake gaya wanda ya tambaye shi, ce ina jiye maka tsoron kar ka bayyana haka a fili, amma idan ka samu dawa, ya ce fa'in qadarta ko fa'in qadarta an taqliba alaihi ha'itan aw taghriqahu fi bahrin, in ka samu dama ka samu katon dutse ka jefa wa ahlus sunna ka ragargaje shi, ko kuma ka danna shi a cikin ruwa ka kashe shi a cikin ruwa, likai la yashhada bihi alayka faf'al, dan kada ya zo ya maka shaida na cewa jininsa ya halatta, ka ce jininsa ya halatta, To kai wannan ɗin. Sai mai tambaya yake tambayarsa, to ya Imam, fa ma tara fi mali, me za ka ce dangane da dukiyar Ahlus sunna? Sai ce a khuzhu, ka karɓa kawai, matuƙar ka samu iko kawai ɗauki dukiyar Ahlus sunna ka ci kawai. Wannan magana haka ta da zuwa cikin littafin Al-Mahasinun Nafsaniyya. To jama'a, irin waɗannan maganganu ba su da daɗin ji ƙwarai da gaske. Na farko dai suna nuna lalle Shi'a ba su da shirin su haɗa kai da Ahlus sunna, sannan suna nuna cewa lalle Shi'a ba su da abokanan gaba irin Ahlus sunna. Sannan wannan kuma maganganu matuƙar Shi'a za su yi ƙuduri da shi, to ba zai samar da tafahum, fahimtar juna tsakaninsu da Ahlus sunna ba. Tunda mutumin da kake ganin jininsa ma halal ne a gare ka, dukiyarsa ganima ce ka cinye, ba don kuma saboda tsabar ƙiyayya da gaba da kake da shi, to ya za ku fahimci juna? So ya kamata mutane mu faɗaka mu gane wannan. Shi'a Rafida suna da aƙidar, suna da ƙudurin ganin cewa ma Ahlus sunna kafirai ne. Bal yarawna anna kufra Ahlus sunna aghlad min kufri al-yahudi wan nasara wa ya'taqiduna dhalika i'tiqadan jaziman. Suna ƙudurin haka, yankakken ƙuduri cewa kafircin Ahlus sunna, in ji Shi'a, kafircin Ahlus sunna ya fi kafircin Yahudu da Nasara. Ma'ana gwanda ba Yahude gwanda ba Nasari akan Ahlus sunna a aƙidar Shi'a. Suka ce ai waɗannan Yahudu da Nasara ai kafirai ne na asali, shi ku Ahlus sunna kafirci ne na ridda. Suka ce kafircin ridda kuwa bittifaq ai ya fi kafirci na asali. Shi yasa su ba su damu da wani ba Yahudi da Banasari ba. Ba za ka taɓa jin ɗan Shi'a yana faɗa da ba Yahudi ko yana faɗa da Banasari ba. Wallah ko an faɗa a kafafen watsa labarai siyasa ce kurum, amma a aƙidar su babu babin faɗa da Bayahude, babu babin faɗa da Banasari, babu babin gaba da Bayahudu da Banasari, sai dai a faɗa dai taqiyatan kawai dan jan hankalin mabiya, amma babin gaba da Ahlus sunna da halatta jinin Ahlus sunna da dukiyar Ahlus sunna, wannan kam shine yafi yawa, wanda wannan ba daidai ba ne. Kai da za ka yi da'awa ƙaddara ifrit abin da kake kai daidai ne, ai ba da irin wannan uslubin ya kamata mutum ya da'awa ba. So wannan duk yana daga cikin abubuwan da Shi'a suke ƙuduri akan Ahlus sunna. Ya zo a cikin littafin Wasailu Shi'a daga Fudail ibn Yasar, an tambayi Aba Ja'far dangane da wata mace ta wacce take rafidiyya ce, mace 'yar Shi'a. Shin ya halatta wai a aurar da mace 'yar Shi'a ga Ahlus sunna? Ku fahimci abin, ba wai Ahlus sunna ya auri 'yar Shi'a ba fa, a'a, kamar misalin wani ne yana da 'yar Shi'a, shin ya halatta, malaman Shi'a ke tambaya, su aurar da 'yarsu ga Ahlus sunna? Sai ya ce la, ya ce li'annan nasiba kafir, ai Ahlus sunna ai kafiri ne, wa iyazu billah. Haka ya zo a cikin Wasailu Shi'a na Al-Hur Al-Amili. So auren ma sun ba zai yi ba, tunda kai kafiri ne Ahlus sunna. So ya kamata mutane mu gane cewa wannan mugunyar aƙida ko wannan tunani mara kyau da su Shi'a suke yi akan sunna da maganganu da suke ta faɗa na ɓatanci ga sunna, wani abu ne wanda yake gadansa suka yi daga magabatansu, kuma Shi'a ba su da waɗanda suke ƙi suke kuma faɗa da su irin Ahlus sunna. Ba wai don wani abu ba, saboda su Ahlus sunna kullum su ne suke bayani akan falalar sahabban Annabi Cewa a bi su, a darajta su, kuma masu zagin sabon annabi lalle kuskure suke, ba daidai ba ne. So kama Ahlus Sunna su suke kashe musu kasuwarsu ta da'awarsu da karantarwarsu. Suna ƙin Ahlus Sunna ne saboda Ahlus Sunna suna fifita Abubakar da Umar da Uthman akan Ali bin Abi Talib. Duk waɗannan guda uku sun fi Ali bin Abi Talib falala. Kamar yadda riwaya ta zo, Abdullahi dan Umar yake cewa kunna nukhayyiru bainan nas, muna fifita wa a tsakanin mutane fi zamanin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, a zamanin annabi kuma yana sane. Fa nukhayyiru Ababakar ala Umar, fa nukhayyiru Ababakar thumma Umar thumma Uthman. Yace sai mu fifita Abubakar, mu ce shine babba, shine yafi kowa falala, sannan sai Umar, sannan sai Usman. Wannan riwayar Bukhari kenan. A riwayar Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jamul Kabir ya ce fa ya'lamu bidhalika annabi sallallahu alaihi wasallam wala yunkiruhu, annabi ya san haka kuma baya musantawa. A riwayar Ibnu Asakir sai kawo ƙarin cewa kunna nufaddilu Ababakarin wa Umar wa Usman wa Ali, muna fifita Abubakar mu ce shine a gaba, sannan sai Umar, sannan kuma sai Usmanu, sannan kuma sai Ali. Ashe wannan yana nuna mana a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake fifita waɗannan bayan Allah a junansu, kuma annabi yana gani ko bai musanta ba. Amma Shi'a sun ɗauki gaba na kawo wuƙa da kafirtawa da ƙyama da ɗaukan karan tsana da ɗora Ahlus Sunna, ba don kuma saboda Ahlus Sunna suna son Abubakar, kuma suna son Umar, kuma suna son Uthman, Aliyu ma suna son sa. Amma dan me za su fifita waɗannan akan Aliyu? Kuma nassi ne fifita su akan shi. So ya jama'a, ya kamata mu sa ido kuma mu lura mu gane. Shi yasa koyaushe wanda Allah wanda yake gefe zai ga cewa ba a shiri tsakanin sunna da Shi'a. Waɗannan su ne dalilai. Abu yana buƙatar karatu, yana buƙatar a tatabbu juzur a tarihiyya, a bi tushe, foundation, asali na tarihi, a gane menene bambanci a tsakaninsu. Sunna ya atamiduna ala nas, sun dogara akan nassi, wa ala riwaya sahiha al-thabita as-sadira an annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya ingantacciya tabbatacciya daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan jami'ul ahkam addiniyya wa shara'i islamiyya, hukunce-hukuncen addini da kuma shari'o'i na musulunci gaba ɗaya. Amma Shi'a fa maganar limaman sunan su ne magana, babu wani maganar ya inganta ko bai inganta ba, wa ya faɗa bai, a'a, in dai imaman nan suka faɗa to zance ya riga ya ƙare. Fal qawlu qawlul imam, maganar imam ita ce magana. To wannan kuma ba shi ba ne, tunda nassi bai zo ya ce mana mu fifita maganar wani liman ko wani malami sama da maganar Allah da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ya kamata mu yi tamassuki bi hadi salaf salih, hanya ta magabata na ƙwarai shine durba, shine asali, shine abin buƙata. Wal najtanibil biɗa wal khurafat wal ara al fasida, mu nisanci biɗa da dukkan wasu khurafat da wasu ra'ayyuka ɓatattun ra'ayyuka waɗanda suka saba wa karantarwa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Idan mun yi riko da wannan shine za mu samu tsira, kuma wanda ya shiga wannan shine ya shiga tudun mun tsira. Wanda ko ya kauce wannan to lalle ya kauce wa hanya ta ƙwarai. Mutuna da hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz wa iyyakum wa muhdathati al-umur Fa inna kulla muhdathatin biɗa wa kulla bid'atin dalala. Ku riko da sunnata da kuma na magabata na, ku nisanci biɗa. Ba mu za mu dakata anan saboda lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
ربي سألتك أن تكون خواتمي أعمال خير في رضاك إلهي. ربي رجوتك لا تؤاخذ زلتي، فأنا الظلوم وأنت ترحم حاليا. ربي سألتك أن تكون خواتمي.